من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Laraba, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba komai, ba komai, ka tsorata, ana sa kaya sabis. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake ara mana lokaci ba don komai ba don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci namu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a rayuwarmu. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu abin da muke karantawa. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ƙasa ta mai albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya sanya albarka a cikin kasuwanninmu da ayyukanmu gaba ɗaya. Idan muna tunawa, jiya mun karkare Suratu Attin. Yau da ikon Allah za mu kama sabuwar sura, ita ce Suratul Alaq ko Suratu Iqra. Da haka malam, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Na'am, wannan sura an ambace ta da Suratu Al'alaq saboda ambaton alaq a ciki, khalaqal insana min alaq, kuma an kira ta da Suratu Iqra. Da wannan malaman tafsiri sun kira ta da wannan sunaye, kuma duka akwai a cikinta. Sannan wannan sura, mu sani, ita ce sura wanda da zanto a zance mafi inganci ita ce ta fara sauka, ita ce sura wanda aka fara saukarwa, tare da wasu suna cewa Suratul Fatiha, wasu suna cewa Suratul Muddathir, amma zance mafi inganci gaba ɗaya lallai Suratu Iqra ita ce farkon sauka. A ƙarƙashin wannan, wato ita wannan sura na ɗaya daga cikin wato manufofinta, wato ci gaba ko ciyar da gaba akan abin da ya shafi karatu da rubutu, sannan wato ci gaba da ilimi da ilmantarwa da duk al'amura da suka shafi addinin Musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da su. Sannan kuma wannan sura Tana sanar da wato abin da ya shafi manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da ta'annuti da magabta suke masa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma sura tana bayani akan halittar ɗan adam, yadda Allah ta'ala halicci ɗan adam, sannan kuma Allah ta'ala ba ɗan adam ilimi da basira. A nan wala yake cewa wa qad ajma'a al-muhaqqiquna min al-ulama ala anna hadhihi al-aya ayat kay al-karima awwal ma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min Qur'an ala al-itlaq. Wannan ayoyin da Alaramma ya karanta iyakarsu su ne aka fara saukarwa banda abin da ya gaba. Faqad akhraja ash-shaykhani wa ghayruhuma an Aisha radiyallahu anha. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Nana Aisha, yarda Allah ya tabbata a gare ta, take cewa awwalu ma budi'a bihi Rasul sallallahu alaihi wa sallam min al-wahyi, abin da aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na wahayi, take cewa ar-ru'ya as-saliha ko as-sadiqa a wata ruwaya, wato mafarki na gaske ko kuma mafarki wanda yake tabbatuwa, shine ar-ru'ya as-saliha fi an-nawm, wato a cikin bacci ake yin wannan. Fa kana la yara ru'yan illa ja'at mithlu falaq as-subh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai ba zai taɓa yin mafarki da daddare ba face washe gari ko kuma wani lokaci dai sai abin da ya gani a mafarkin ya tabbata kamar wato ketowar safiya. Thumma hubbiba ilaihi alkhala, sannan kuma aka soyantar da shi, wato khala shine ƙaurace wa jama'arsa. Fakana yakhlu bi ghari Hira, ya kasance wato yana ƙaurace wa jama'arsa ya tafi gharu Hira, kogon wani dutse wanda yake a Makka. Fa ya ta'abbadu, ya rinka bauta fihi layali zawatul adad, a cikin wato wasu kwanaki wanda za a yi ƙididdigawa. Thumma yarju ila Khadija, sannan ya dawo zuwa da na Khadija. Fa ya tazawwadu lidhalik, sannan kuma ya sake yin guzuri ya koma wannan garu Hira din, hatta ja'ahu alwahyi haqqu kai, har lokacin da alhaqqu ya zo masa, har lokacin da gaskiya ta zo masa, shine wahayi. Wa huwa fi ghari Hira fa ja'ahu almalak, sai mala'ika ya zo masa. Fa qala lahu, sai ya ce masa iqra, karanta. Qala, sai yake ce ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba. Qala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce fa akhazani fa ghattani, wato sai mala'ikan nan ya kama ni sai ya matse ni hatta balaga minnil juhda, har sai da na sha wahala sosai. Thumma arsalani, sannan sai ya sake ni. Fa qala, sai ya ce mun iqra, karanta. Fa qultu lahu ma ana biqari'in, ban iya karatu ba. Fa akhazani wa ghattani thalitha thaniya kai, sannan ya sake kama ni ya matse ni ta biyu, hatta balaga minnil juhd, har sai lokacin da wato na sha wahala. Thumma arsalani fa qala, sai yake cewa iqra, karanta. Sai annabi yake ce ma ana bi qari'in, ni kan ban iya karatu ba. Sai ya sake matse shi matsa ta uku, sannan sai ya sake shi, sannan sai ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyin su ne a Jibril ya karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon mayawa. Ana a ciki Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fara masa wahayi ne da mafarki, mafarki na gaskiya, wato shine mafarkin annabawa. Dama annabawa idan suka yi mafarki, wato abin yana tabbata washe gari. A nan akwai bambanci tsakanin wato mafarki na annabawa wanda ake kiransa ar-ru'ya da kuma al-hilm.
Alhilm mafarki kowane iri wanda za ka yi, irin su yaye-yayen mafarki. A nan Annabi Ibrahim ya taɓa yin mafarki, yake cewa me? Yake ya kira ɗansa yake cewa, inni ra'a fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Lalle ni na gani a bacci na, anni lalle ni tabbas azbahuka ina yanka ka. Dan haka ma za tara, me kake gani? Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Sai ɗansa yake gaya masa, ka aikata abin da aka umarce ka. Annabi Yusuf ma ya irin wannan mafarkin, yake cewa inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wato yake cewa shi ma yayi mafarki ya ga taurari guda 11 da rana da wata suna masa sujuda. Kuma kaga shi ma sai da abin ya tabbata, amma kuma sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo, sai da aka duk abubuwan da za a sai da ya zama sarki, sai da ya zama babban minista a ƙasar Masar. Sannan kuma lokacin da ya ce a je a zo da iyayensa gaba ɗaya a dawo da su ƙasar Masar, da suka zo gaba ɗaya suka yi masa sujuda, sai ke cewa me? Haza ru'yaya qad ja'alahu rabbi haqqan. Wannan shine mafarkin da na yi, Ubangiji yanzu ya tabbatar da shi. Amma idan aka ce alhilmu ko al'ahlam jam'insa, to kaga lokacin da sarkin Masar ya yi mafarki, shi ma yake cewa ya ga shanu kaza kaza ramammu suna cin shanu bakwai ƙosassu, ya ga zangarniya kaza kaza busassu dami da ɗanye, duka ya gansu. Yake cewa yana neman fassarar wannan mafarki saboda mafarki ne mai ban mamaki. Ya tara malaman Yahuda na wannan lokacin su fassara masa wannan mafarkin. Da suka duba su ga abin ya fi ƙarfinsu, sai suke ce masa me? Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlam bi alimin. Kai sarki, mu fa irin wannan yaye yayen mafarkin ba mu iya fassara shi ba, mu muna fassara mafarki ne na gaske, alhali kuma na gasken ne. Amma da aka je wurin Annabi Yusuf aka ce ga abin da sarki ya mafarki, sai fassara musu. Shi ne sarki ya ce a zo da shi. To akwai bambanci tsakanin arru'ya da alhilmu. Shi ru'ya annabawa suke yin sa, mutum ma zai yi ru'ya, to amma in kai ru'ya to fa sai ya tabbata, in ma daɗi ne in ma sharri ne sai ya tabbata. Amma alhilmu shi wannan yaye yayen mafarki wannan daban ne. Wannan za ka yi mafarki wani abu ne wanda yake cikin zuciyarka. La'alla kai kana son kuɗi, sai ka ga ka yi mafarkin kuɗi, ko ka kwanta da yunwa sai ka yi mafarkin kana cin abinci, ko ka kwanta kana jin kishirwa sai ka yi mafarkin me kana shan ruwa, ko kuma ruwan sama na yi, ko kuma ruwa na kwararowa daga sama. Wanda sakamakon ka kwanta da kishirwa ne.
Wani ana iya ce mai adgasu ahlami.
Eh?
Ana ce mai adgasu ahlami.
Kwarai ku shine.
Malam, masu fitsarin kwance mafarki suke suna fitsari kawai sai su tashi.
Wannan shedan ne.
Suna ji ne kamar suna bayi.
Shedan ne. Ka san akwai wata kissa da ake cewa wani ana zagin shedan, yake cewa gaskiya shi ba jin daɗi. Ya shedan bai musu laifi ba yake zagin su. Shedan sai kulla masa shi ma. Wata rana ya kwanta yana bacci, sai ji an tashe shi, aka ce zo a goya ka a kai ka sama. Sai ya zo aka goya shi, aka fara tafiya da shi sama, aka yi sama da shi, ana tafiya ana tafiya, sai ce fitsari yake ji. Sai wanda ya ɗauke shi ce to bari in tsaya kai fitsari. Sai ya tsaya, sai ya sauke, sai fitsari. Yana yin fitsari sai ya farka, sai ga akan gado yake. Gaba da ya ɓata gadonsa da fitsari. Ashe shedan ne ya ɗauke shi ya masa wayo. Da yawanci idan mutum ya girma, in ba yara ba na ƙanana, shedan ne yake wasa da su. Kawai kana bacci sai ya nuna maka ka tafi ban ɗaki, kana zuwa ban ɗaki kawai sai ka dalala fitsari, kawai kana yin fitsari sai ya tashe ka. Kana tashin ka sai ka game ka yi fitsari kawai. To wannan sura tana karantar da mu wato abin da ya shafi farkon wahayi.
Wannan sura kuma idan muka kalle ta, sura ce wanda take karantar baga wato wahayin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce masa ikra, cewa ikra karatu ne. Sannan kuma muna ganewa ta cikin wannan sura lalle wato karatu ba a samun shi a arha, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Jibril ya matse shi har sau uku, sai da ya sha wahala sannan ya koya masa karatu. Ba wai haka nan kawai ya zo ana zaman lafiya ya ba Annabi ilimi, ba taɓa yin haka ba. Ilimi ba a samun shi a ɓagas. Duk wanda kaga ya yi ilimi, wallahi ya sha wahala. Idan baka sha wahala ba, iliminka ba zai albarka ba, ba zai kwalisi ba, za ka yi kana ta mantuwa. Amma idan dai ka sha wahala aka koya maka ilimi, za ka riƙe kayanka da kyau, za ka riƙe shi da kyau. To shi ilimi har kullum ba a son ka same shi dama a arha. Kamar yadda magabata suke cewa shi ilimi wato baya bin mutum, shi mutum shi zai bi ilimi ya je ya samo shi. Kamar a magabata idan manyan sarakuna suka kira su ko su karantar da su ko 'ya'yansu, sai su ce ba za su zo ba, sai dai shi sarkin ya taso ya zo gidansa ya karantar da shi sannan kuma ya koma. Irin su Abdulaziz da yake su sarki Abdulaziz da yake shi sarki ne mai tawazu, shi ne zai biya je har wurin wato malamai ya ce su koya masa karatu, in yana da fatawa ya yi, idan ya same su malam yana karatu da wasu, ya jira a gaba karatu da wa'ancan sannan a masa karatunsa. Wannan shine ilimi. Saɓanin me? Saɓanin mutanen wannan zamanin. Mutanen wannan zamanin ba sa son shan wahala wurin neman karatu. Da zaran ya ga wata fatawa ko wani abin da bai sani ba, yawar gaba ɗaya za ga ya zaro wayarsa ya tambayi Google kawai ya gaya masa, ya wuce, ya yi ilimi, shikenan, intaha al'amur.
Gaskiya.
Da zarar an kawo fatawa a cikin mutane, za ga wanda ba malami ba, kafin malamin da aka tambaya ya faɗi sakamakon wannan fitar, carab wani can ya kama ce ai kaza ne, kenan kawai ilimi ya ƙare. Kuma da za a yi gaba ce to cikin kazan fa in aka yi kaza fa, a ce mai tambaya yana da wata hikima, sai ya lauya shi ya murɗa shi, ya ce to ya kuma za a yi? To a nan ne kuma za ta bayyana. Amma idan mai ilimin ne, duk yadda ka murɗa kuma shi ma akwai daman murɗaɗɗun ilimin da ya karanta. To ilimi ba a samun shi a gaskiya. Duk wanda ga ya samu ilimi ya sha wahala ne gaskiyar lamari. Wannan haka ke. To shi yasa a nan sai da aka matse Annabi sallallahu alaihi wasallam sau uku, sannan aka sake, sannan aka koya masa. To a nan kaga kenan ilimi yana samuwa da me? Da karatu. Domin aka ce masa iqra, cewa iqra karanta. To ilimi yana samuwa da karatu ne. Sannan idan muka lura, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, an maimaita ta iqra wa rabbukal akram. To me yasa aka maimaita iqra din? Malamai suka ce saboda ta maimaita karatu, karatu yake zama. Idan kana son ka haddace abu, sai ka yi ta karanta kana maimaitawa. To shi yasa sai Allah ta'ala har sau biyu ce iqra, sannan kuma iqra, wato ka karanta, ka ƙara karantawa, ka yi ta karatu kenan, ka yi ta karatu. Da haka ilimi ba a samun shi arha. Sannan kuma idan muka kalla sai Allah ce allama, allama al-insan, ko ku allama bil qalam, ya sanar karatu da alƙalami. Alƙalami yana da muhimmanci, yasa Allah ta'ala sai da ya rantse da alƙalami, ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, ina rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa da wannan alƙalamin. Kenan Allah ya rantse da me? Da alƙalamin da rubutun. To kaga alƙalami yana da muhimmanci shi ma. To a nan sai Allah ta'ala ce allama, kaga allama wato wannan fage ne na me? Karantarwa. Ilimi bai samuwa kenan me? Sai tare da mai koyar da ilimin, tare da basira da aka sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da buɗe ƙirjinsa da aka yi, aka sanya masa duk wato ilimi, Amma duk da haka sai da aka kawo masa Qur'anin ta wasiɗa ta Jibrilu. A madadin Allah ta'ala ya kira shi kawai kawai karanta masa, a'a, sai da aka turo Jibrilu ya karanta masa ya saurara, sannan kuma shi ma ya karanta, sannan kuma Jibrilu ya sake dawowa, sannan kuma su yi muraja'a. Kaga kuma al'amari ne na Allah fa a wannan fagen. Jibril daga Allah yake zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya yassare masa. Amma duk da haka fa ka kalla fa sai an sha wahala. To balantana kai waye kai, miye kai, dole ne ka sha wahala wurin karatu, musamman haddace Alkur'ani. To ita wannan sura tana karantar da mu karatu da ilimi da rubutu gaba ɗaya. Domin ita duniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga aiko Annabi zuwa ƙarshen duniya, duniya ce ta ilimi, duniya ce ta magana, duniyar ilimi ce kawai. In ba ka da ilimi koma baya kawai, ba za a tafi da kai ba. Dole komai da kake gani sai da ilimi. Kama mi harkar siyasa, harkar ƙere-ƙere, harkar technology, duk al'amura gaba ɗaya da ilimi ake yin su. Don baka da ilimi kuma shi kenan sai dai ka zauna silent, ba wanda zai san ka ba, abin da za ka amfanar da al'ummarka, haka nan za ka zauna kawai. Sai dai kullum a yi ka yi ta mamaki, ka ce ka bature kaza kaza, kana nan kana cewa bature, wani bature ma yana can shi ma bai iya komai ba, irin ka ne, jahili ne, ba bature ake cewa. A'a, ko ka ce 'yan kimiyya ko 'yan technology ko dai makamancin haka, wannan su ne masu ƙere-ƙere, masu ƙirƙire-ƙirƙire. Ana samun su a Larabawa, ana samun su a cikin 'yan China, ana samun su a Turawa, 'yan Faransa, baƙaƙen mutane, duka ana samu. Wanda kowa Allah ya sanya masa ƙwaƙwalwa, wanda wasu harkokin ƙere-ƙere ma Turawa makaran kansu dama al'aslu ma ilimin gaba ɗaya ma wurin Laraba suka same shi. Sai suka yi mi, sai suka ɗora suka yi ta yi. Sannan kuma ƙere-ƙere da ake yi yanzu, musamman kamar ƙiran moto, wanda ya fi kowa ƙwarewa a yan sani ɗan Najeriya ne, Basakkwace ne, Jelani, wanda ya fi kowa ƙwarewa a wurin mai ƙera moto. To kaga baƙi ne, baƙin ma kuma Bahaushe, jikan Usman ɗan Fodiyo. To kaga wai kar ka kalli wani abu ka ce kai bature kaza yana da ilimi, a'a, kar ka faɗi haka, ba bature ba ne ba. A'a, kowane ɗan adam, kowane jinsi zai iya kasancewa mai ilimi. Yawwa, kowa zai kasance yana da ilimi idan ya koyi ilimi, amma in ka koya za ka samu. Ita wannan sura tana karantar da wato ilimi, kuma abin da ake so kenan a wannan duniya yanzu. Da haka kada mutum ya zauna a cikin jahilci. Ilimi kowane iri ne, ka je ka yi shi, kar ka daina shi. Kowane iri ne, in dai ilimi ne za ka koyi wani abu, to ka yi shi. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji yake cewa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kayi karatu bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi khalaqa, wannan wanda yayi halitta. Ai bi ma'ana iqra bismi rabbika, wato kai karatu kana mai wato neman taimako da sunan Ubangijinka. Yasa kowace sura a cikin Alkur'ani banda Suratul Tauba tana da Bismillahir rahmanir rahim. Abinda ake nufi a nan, ai bi ma'ana kana fara karatun nan da sunan Allah, ko kuma kana fara karatu tare da neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shine bismillahi, ai bi ismillahi abtadi'u, da sunan Allah nake farawa. In karatu ne sai ka kaddara qira'a, in kuma aiki ne al'amar, in ma ci ne al'akal, ko in ma sha ne ashurb. Ka ce bismillahi sai ka sha ruwa, ai bi ismillahi ashrubu. Kaga da sunan Allah nake shan wannan ruwan domin Allah ya sanya min albarka a ciki. To karatu ma haka, iqra bismi rabbika. Sai aka ce da wato ba a ce iqra bismillahi ba a nan, sai aka ce bismi rabbika.
To me dalili? A nan ar-rabbu huwa allazi yurabbi kulla shay. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala nan fagen halitta ne za a zo kanta, shi yasa aka kawo ar-rabbu ana. Amma sauran surori bismillahi, da sunan Allah, wato nan ana so ka kawo tauhidi tsagwaronsa, da sunan Allah kaɗai kake neman taimako game da wannan karatun da za ka yi ko wannan duk abin da za ka yi nan. To amma a nan saboda sura za ta yi bayani game da halittar ɗan adam, yasa sai aka kawo rabb, sai aka ce mi allazi khalaq, ka kai tsaye kenan. Ar-rabbu din ai allazi khalaqa, shine halitta, yasa aka kawo wato ar-rabbu a nan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka allazi khalaqa, wannan wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci ɗan adam da alaq, daga alaq. Alaq shine jini wanda ya taru ya zama kamar hanta wuya, wannan shine wato al'alaq. Amma me yasa ake kiran shi shi jini tsokan nan da ake halittar ɗan adam da ita, me yasa aka kira ta da alaq? In ka koma asalin kalmar Larabci, al'alaqu wato rataye abu kenan, at-ta'alluq, mu'allaq, fatadharuha kal mu'allaqa, kaga abin da aka rataye kenan. To abin da yasa ake kiran wannan jinin alaq, saboda shi da zaran ya haɗu a ciki zai rataye ne a jikin mahaifa, shi ba wai zai rinka yawo ba wannan jinin. Lokacin da ya zama jini zai makale a mahaifa kamar an rataye shi, yana taɓa mahaifa, ta nan yake girma. Sannan kuma ta nan ne za a samar da bututu wanda ake kiransa cibiya. To anan sai Allah ta'ala ya ambaci wato halittar ɗan adam, amma sai kawo mataki na biyu. Mataki na ɗaya shine mai ruwa, ɗigon mani. Amma ana sai ce khalaqal insana min alaq. Kenan wancan kai ma ka sani kenan, tunda a ayoyin baya, a surorin baya an sha faɗa an halicci mutum daga me? Daga ruwa, min ma'in mahinin. To kawai sai sura ta kawo kai tsaye wato halitta ta biyu, shine gudan jini. Khalaqal insana min alaq, ya halicci wato mutum daga gudan jini. Duk dabbobi da halittu gaba ɗaya da aka yi su, ba a kawo wato yadda aka halicce su ba sai ɗan adam. Shi ɗan adam shi ne aka zano yadda aka halicce shi a tatawir, daga wannan zuwa wannan, daga wancan zuwa wancan. To me yasa shi kaɗai aka yi wa haka? Shaidanu, aljanu an ce kawai an halicce su daga wuta, shikenan. Hadisi ya tabbata mala'iku an halicce su daga haske, shikenan. Amma shi ɗan adam an halicce shi daga ƙasa, sai ruwa, sai ɗigo, sai gudan jini, sai tsoka, sai ƙashi, sai nama, sai mai, sai jijiyoyi, sai fata, sai gashi. Duka Allah ta'ala ya zayyana wannan ababen. Saboda daga cikin duk halittun gaba ɗaya ba halitta kamar yadda muka karanta a jiya suratul, wato shi ɗan adam shi ne aka yi masa halitta wanda ta fi ta kowa kyau, shi ya fi kowace irin halitta tsayuwa. To shi yasa halittarsa wato aka fito da ita fili. Sannan ko ba da zalika wasu malamai suka ce an ambaci halittar ɗan adam saboda an san shi ɗan tawaye ne, domin yana ganin zai girman kai, zai ɗagawa, zai ta'addanci. Shi yasa sai aka ajiye, aka ce ga abin da aka halicce shi da shi, duk ɗagawarka an halicce ka da kaza. Za ga mutum ya zo ya ce kai ka san ni waye kuwa?
Nan take kawai ka ce kai mutum ne wanda aka halicce ka daga kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, shikenan ka gama da shi. To shi yasa duk ɗagawar ɗan adam aka tuna masa duk ƙarfinsa, duk mulkinsa, daga ruwa, ruwa majina aka halicce shi, an gama da shi. Wasu ka ce ta dalilin da yasa aka ambato halittar ɗan adam kenan, saboda shi yana yin ɗagawa, shi yasa sai aka tunatar da shi, lalle kai mai ɗagawar nan gafa abin da aka halicce ka da shi fa, da haka daina ɗagawa. Khalaqal insana min alaq. Sai Allah ta'ala ce iqra, ka karanta, wa rabbukal akram, wato da sunan Ubangijinka al-akram, mafi ɗaukaka, mafi karamci. Wa qawluhu ta'ala iqra wa rabbukal akram, ay imdi lima amaraka bihi min alqira'ati, bi ma'ana ci gaba da karatu wanda aka umarce ka ka yi shi. Domin da mala'ika ya matse shi ya ce mai iqra, ya ce bai iya ba, iqra bai iya ba, iqra ya ce bai iya ba. To iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Nan ma sai aka maimata aka ce iqra wa rabbukal akram. Fa inna rabbaka allazi amaraka bil qira'ati huwa al akram. Lalle ubangijin nan wanda ya umarce ka da qira'a, yin karatu, huwa al akram min kulli karimin, shine wato mafi ɗaukakan masu ɗaukaka, ko ku shine mafi karamcin masu karama. Wal a'zam min kulli azimin, kuma shine mai girma fiye da duk wani mai girma. Wannan shine iqra wa rabbukal akram. Sannan kuma sai ce allazi allama bil qalam. Wannan idan baka san waye rabbuka din, to sai aka kawo ma ismul mawsul, sai aka ce allazi allama bil qalam, shine wannan wanda ya sanar da ɗan adam ilimi da alƙalami. Yanzu anan allama bil qalami, ya sanar da wato ɗan adam da alƙalami, shine sauran mutane kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ilmantar da shi da mi? Iqra, yi karatu kawai ba tare da rubutu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shi rubutu ne dan a kare alqur'ani. Domin idan aka ce manzon Allah ya iya rubutu, to Laraba za su ce dama ya iya, shi ya kirkiro kayansa. To Qurayshawa mushrikan Makka ba su taɓa ganin yayi rubutu ba, kuma sun san shi tunda aka haife shi a gaban su ya girma, ba su taɓa gani ya riƙe alƙalami ya yi rubutu ba. Sannan ba su taɓa gani ya ɗauko takarda yana karatu, duk bai iya ba. Wannan duka Allah so yake kare Alƙur'ani, ya tabbatar Ƙur'ani daga Allah ne. Amma inda manzon Allah kafin saukar da Ƙur'ani yana zuwa yana karatu, da sai a ce wancan ɗin da yake zuwa karatu shi yake koya masa. Da an ce yana rubutu, da sai a ce damar rubuta kayan saye. Tare da haka ɗin bai iya rubutu, bai iya karatu ba, amma duk da haka bai tsira ba. Sai da aka ce mi, ai wani ajami ne, wani wanda ba balarabe shi yake koya masa. Wasu ma suna cewa bokaye ne suke koya masa karatu. Duk da fa an ɗau wannan matakin fa, ɗan adam ɗin kenan. To anan Allah ta'ala shi ya sanar da mutum ta hanyar rubutu. Rubutu yana da muhimmanci ƙwarai, shi yasa Allah ta'ala ya rantse da shi. Nun wal qalami wa ma yasturuna, rubutu da ake yi. Lalle rubutu shine ke ilmantar da ɗan adam ilimi mai yawa. Duk ilmummuka da kake gani, hatta ilmukan nan wanda su turayen masu suka riƙe na ƙere-ƙere da kimiyya, dukansu gaba ɗaya littattafai ne wanda suka ɗauka na malaman addinin musulunci. Domin idan baka sani ka sani, wato daula ta Andalus, Spain kenan, lokacin da sahabbai suka kai musulunci can, duk duniya ba inda sahabbai suka samu karɓuwa 100% kamar me ƙasar Spain.
Lokacin da suka kai musulunci, sai da aka kafa daula ta musulunci bayan shuɗewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba a taɓa samun daula ta musulunci kamar Andalus ba, ba a taɓa samu ba, kuma har yanzu babu. A ce wannan daula ce ta musulmi zalla da malamai da komai, ba taɓa yi ba. Sai da aka zo yaƙi, aka fatattaki musulmai gaba ɗaya, tun masallatayyan ƙasar aka maida su cocina gaba ɗaya, littattafan aka ɗauko su, tafsirai, littattafan fiƙihu, littattafan tauhidi, littattafan ɗibbu, shine na wato na lafiya, littattafan kimiyya, duka suka ɗauko, suka kofe su da yarensu. Da suka kofe su da yaren, sai suka ƙona na larabcin gaba ɗaya. Zamani da ya nisa, sai suka ce su suka ƙirƙiro da kayansu, alhali kuma kwafa kawai suka yi, suka ƙona wa'ancan. Yasa kake ganin duka yawancin manyan malamai, muhaddisuna da mufassiruna, yawancinsu turawa ne. Kama daga Imamul Qurtubi masu tafsiri, Imamul Tabari, duka dai as-Suwiti, duk wannan turawa ne. In ka zo nan kusa-kusa irin su Albani, duka kaga turawa ne, daga Albania ne. Albania dama kuma tana iyaka da me? Na. To kaga duka daga can suke. Idan ka ɗauko manyan littattafai su Imamul Bukhari, duka turawa ne. Kar ka ɗauka larabawa ne, a sun yi ilimi ne suka rubutu kuma da larabci, saboda shi musulunci ana rubutun shi da larabci ne. Yanzu kafin ka samu littafin balarabe a tsofaffin littattafai sai ka daɗe, saboda wannan daular da aka kafa ta Andalus ɗin. To rubutu yana da muhimmanci. Suka ɗauki wannan rubutun gaba ɗaya da suka riƙe shi, in su ne gaba, su ne a sama a duniya. Tare da kwashe wannan rubutun suka yi rubutu nasu. To Allah ta'ala ya sanar da ɗan adam rubutu. Ta hanyar rubutu ne za ka tura rubutu zuwa wata ƙasa, irin yadda ake a da a tura wasiƙa, wanda yake can ya karɓi saƙonka ya karanta ya gane abin da kake nufi. Tare da babu yadda za a yi a ɗauki sauti a wancan zamanin, babu yadda za a ɗauki sautinka a kai masa. A lokacin ko tef babu, ko tangaraho babu, wanda ake juyawa ɗin nan ya ɗauka kafin a zo da CD, duka babu. Sai dai me? A rubuta takarda a rubuce, ana kaiwa kuma wancan zai karanta, sako ya riga ya isa. To wannan tare da rubutu ake yin wannan. To Allah ta'ala sanar da ɗan adam rubutu. Rubutu abu ne mai mahimmanci a rayuwarka. Duk abin da za ka yi, in dai za ka rubuta shi ka ajiye, za ka sha mamaki gaba. Duk abin da za ka yi ka rubuta ka ajiye, za ka sha mamaki. Ka taskace kayanka ka ajiye, wata ran zai maka amfani. Ba ma sai ga mutum kawai yana tafiya bai taɓa rubuta komai, bai ajiye komai ba, shi kawai ba komai, shi kenan haka nan kawai. Yana mutuwa kawai shi kenan ya mutu, ba abin da ya bari. Kar ka yadda kana da ilimi, kawai ilimin ka tafi a haka shi kenan. Ko dai ilimin da kake da shi ka same shi ka karantar da shi, ko kuma ka rubuta ka ajiye, ko kuma me, tunda yanzu na'urorin zamani sun zo, ka ɗauke shi a audio ka ajiye, wata rana zai amfani wasu. Yanzu ga littattafan Salihul Usaimin da su Fauzanil Fauzan, duka wa'annan bayan Allah ba rubutu suka yi ba fa, audio ne daga baya ko ake ta maida shi littattafai. Za ga fatawoyinsu, littattafansu akan fiqh ne, akan tauhidi, akan tafsir, akan kaza. Su sun zauna ne sun yi a gaban jama'a, jama'a sun kwashe, an kwashe a audio, sannan kuma an je daga baya an rubuta shi. Saboda su suna da wadata, akwai kuɗi, akwai inji wanda za ka sanya audio ya maida shi rubutu, akwai wanda za ka sanya rubutu kuma maida ma shi magana. Duka akwai wannan. Abu suna da arziki, suna amfani da arzikinsu wurin me? Wurin addini.
Ba irin mu nan ƙasashenmu na Afirka ba, wato in ka samu kuɗi ba ruwanka da addini, sai dai me ka rinka zuwa wasu ƙasashen kana gina gidaje, shikenan kawai. To ilimi da rubutu yana da matuƙar muhimmanci, don haka ɗan adam sai ya kula da wannan, musamman kai musulmi ka kula da karatu da rubutu, abu ne mai muhimmanci. Alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kuma Allah ta'ala ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Ta hanyar karatu da rubutu ake sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Matakin farko an sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa rubutu bai taɓa karatu ba, sai aka zo aka sanar da shi ta hanyar karantarwa. Sannan kuma Allah ta'ala sanar da wato sauran mutane ta hanyar rubutu da karantarwa da. Allah ta'ala ce allamal insan ma lam ya'lam, abin da bai sani ba. Yanzu idan ka tashi wani ɗan shekara 200 da ya rasu, ya tashi wannan duniyar yanzu zai ce a ba duniya ba ne ba, sai dai ce ko duniyar aljanu ne ko kuma lahira ne ko kuma dai makamancin haka. In ka kai shi wani birnin ma zai ce ba a wannan aljanna ce, saboda ya karanta siffofin aljanna suna da banƙaye. Sai dai idan wanda yake da zurfin karatu ya karanta daman ya san nan gaba za a yi abubuwa masu ɗimbin yawa. Hatta ƙur'ani ma ai ya nuna, Allah ta'ala ce nan gaba mutane za su ƙawata duniya, za su mata kwalliya, sai sun natsu da ita, sun ga eh lalle su sun gamsu da ita, za su dawwama a cikinta. Sun yi kwalliyar komai, kama daga gidajensu, tituna, ina ne, birane, ko ina. Allah ta'ala sai ya ce al'amarin mu sai ya zo mata da daddare. Allah ta'ala sai ya ce gaba ɗaya sai mu rugurguza ta ka allam tagana bil ams. Allah yana wannan abu. Girgizan ƙasa da aka yi a Turkiya, kaga haka ya faru. An gina birane da tituna da lantarki da komai na ci gaba, amma cikin saƙon 40 Ubangiji ya zo dammare ta, bai rage komai ba. Wanda har shekara 100 ba su isa su mai da wannan abin da suka yi ba, ba su isa ba. To Allah ta'ala shi ke sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Yanzu ba ɗan adam ba ne har yake zuwa duniyar wata. Ɗan adam ne zai tashi daga nan ya tafi duniyar Mars. Ɗan adam ne zai zagaye wannan duniyar cikin awa 8. Cikin awa 8 ɗan adam zai zagaye wannan duniyar, tare da rana ma tafiyar da take yi ka kalla. Amma shi ɗan adam, wato akwai kumbo ko kuma tauraron ɗan adam da ɗan adam ya yi shi, yana nan yana yawo. Shi gudun da yake dare gaba ɗayansa yana ganin shi awa 4 ne, bi ma'ana yana keta dare gaba ɗaya a cikin awa 4. Sannan yini ma yana keta shi awa 4. Bi ma'ana idan ya tafi dan zai zagayo sai dawo ta yamma a cikin awa 8. Kuma kullum haka yake. Wannan shine Google yake binsa a duniya. Kaga Google ya san ko'ina, Google ya san hanyar ku ko ta ƙauye ce Google ya sani. Idan ka bi Google duk wata hanya take a duniya wallahi ya san shi, sai ya kai ka. Musamman kuma hanyoyin da suke cikin birane ko kan manyan tituna, wannan dama arha ne a wurinsa. Duk ƙauyen ka duk inda yake a duniya, idan ka je map ɗin Google kai zooming sai ka samo ƙauyenka duk inda yake kuwa. To wannan tauraron nan da suka aika shi ne ke zagaya kullum yana kawo musu labari kullum. Yanzu misali wannan barikin, a ce wannan ginin gobe a cire wannan kwanon, wannan girin ɗin gobe a cire shi. Idan aka cire shi sai a sa ja.
Sai a canza wannan fentin. Wallahi kana duba Google, in kai zooming ɗin nan za ga kwanon ya koma ja, tuntun har suka ga sun canza shi. Kullum yawo yake, kullum yawo yake. To Allah ta'ala ba shi ya sanar da ɗan adam wannan ba. Abinda da ya gagare su har yanzu, akwai wasu jirage masu cycle da suke zagayawa, har yanzu rasa daga ina ne suke zuwa. Za ga Amerika wani lokacin tana faɗa, tana cewa ita tana fa ganin wasu abubuwa na gitta a sararin samaniyar ta, ita fa bata yadda ba, tana tunanin wasu ne suka zo leƙen asiri. A gama aunawa kuma ba za a gano ba. Amma dai wasu suna gani kamar wata duniya ce ta daban, daga can wannan abubuwan suke zuwa, wanda ake kiransu ko Alias 50, 55 ne ko menene wannan dai, kamar duniya ko menene?
Aliens.
Yawwa, aliens ko. To kamar daga nan yake zuwa. Wannan kuma ina gani kamar daga aljanu ne. To Allah ta'ala shi ke sanar da ɗan adam wato ababe ga suna. Ɗan adam a duniya yana ƙara yawa, population yana ƙaruwa, sai Allah ta'ala ba ɗan adam ya fito da wani abu wanda zai amfani duniya gaba ɗaya. Da wa ya san kaji agric, wa ya san mangoro agric, wa ya san kaza agric, wa ya san da gaba ɗaya komai natural ne. To ba zai ishi duniya ba saboda population ya yi yawa. Sai Allah ta'ala ba da ilimin me wannan ababen kirkire-kirkire, saboda me abin yayi yawa yadda zai wadaci duniya gaba ɗaya. To kar ka ɗauka wai shi ɗan adam ne wannan ikonsa ne, a'a, Ubangijin da ya halicci mutanen ya sanya suka yi yawa, to shine kuma ya sanya wa kuma ɗan adam basira ta yadda zai ƙirƙiro wa mutane al'amuran da za su rayu da su, kama daga abinci ko ruwa. Da akwai bohol ne, famfo da ake tonawa a ƙasa? Da babu su. Amma Allah ta'ala ya ba ɗan adam hikima yadda zai tono ruwa. Yanzu ko ina za a iya kafa wannan abun a tono ruwa. Wanda bohol ɗin ma kala-kala ne, akwai na kogin kusa, akwai na kogin tsakiya, akwai kuma na kogin nesa. Wannan kana da kuɗi na kogin nesa nan kai shi kenan, shi bai karewa, shi bai karewa. To kaga duka Allah ta'ala sanar da ɗan adam. Ruwa yana can ƙasa, kuma ɗan adam Allah ya bashi ilimi ya sanya na'ura ya leƙa ce nan akwai ruwa, idan aka kafa bohol a nan za a samu ruwa. To Allah ta'ala shi ke sanar da mutum ilimi. Ba wai haka nan ba shi mutum ɗin shi ne zai ƙirƙiro, shi ne zai sani, a'a, da taimakon Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda shi Allah wato yana amfanar da mutane, sannan kuma wato a yi amfani da wani don ya amfani jama'a, ko ta iliminsa, ko ta basirarsa, ko ƙarfinsa, ko hikimarsa, ko bakinsa, duk dai an yi shi don ya amfani mutane. Idan ka duba hatta a karatun Ƙur'ani, wannan masu zaƙin murya da kake jin su a duniya, Ubangiji ne ya kaddara ya yi su a haka ɗin don su amfani mutane. Ba wai iyawarsu ba ne su kaɗai ba, a'a, Ubangiji ne ya ba su saboda su amfani sauran jama'a. Saboda ai ba za a yi a ce kowa ya iya ba, bai yiwuwa. Bai yiwuwa a ce kowa mai kuɗi ne, bai yiwuwa a ce kowa mai mulki ne, ba zai yiwu ba. Dole sai ya zanto wasu ne kaɗan suke da mulki, wasu ne kaɗan suke da kuɗi, wasu ne kaɗan suka iya kaza, amma tare da iyawarsu sai su amfani jama'a gaba ɗaya. To wannan Allah ta'ala shi ke sanar da ɗan adam duka wannan. Allama al-insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyin guda biyar su ne aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan fari. Daga wa'annan ayoyin wato sai aka saukar da me? Suratul Muddathir. Ya ayyuhal muddathir, shi yasa ake cewa nubbi'a bi Iqra, an annabtar da Annabi da suratu Iqra. Wato an annabtar da shi, an maida shi annabi tare da kawo masa suratu Iqra. Wannan ayoyin guda biyar su ne suka maida shi ya zanto annabi ba, wannan ayoyin guda biyar. Sannan kuma me?
Aka maida shi manzo da suratul Muddathir, ita ma ban manta ba kamar aya 5 ne. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fahjur fatahhir wa li rabbika fasbir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Can aya 7 ne. Da aya 7 shine aka maida shi manzo, da aya 5 su ne aka maida shi annabi, su kaɗai ne. Ita ma wancan sura iya abin da aka saukar ya zama manzo, sauran ayoyin daga baya aka saukar da su. Yanzu kama daga nan, kalla innal insana la yatgha, wani labari ne daban, ba lokaci da aka saukar da shi ba. Sai dai me, kowace sura Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka saukar masa da ayoyi, in bayan shekara 15 ne, idan Jibrilu ya zo sai ce wannan ayoyin sura kaza suke. Da haka Annabi idan aka karanta masa, ya karanta sahabbai, sai ya kira marubuta ya ce ayoyin nan kaza ko ayan nan guda ɗaya ta cikin surtu kaza ne, a je a sa ta a can. To sai daga baya kuma aka saukar da wannan, ba maki wani lokaci mai tsawo bayan an saukar da wancan, an saukar da Wadduha, duk sauran surori an saukar da su, kusan wajen surori 30 aka saukar, sannan daga baya aka saukar da wannan ayoyin na gaba. Allah makaranta su.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Na'am. Ubangiji sai ce kalla innal insana la yatgha. To a nan wato bayan nuna halittarsa da karantar da shi, to an sani kuma daga ƙarshe akwai wanda zai fandare, ba zai bi wannan wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ko ba zai duba wai shi an halicce shi daga me, daga alaq gudan jini, ba zai duba wannan gaba ɗaya ba, zai fanɗare ne tare da me, wato idan ya samu kuɗi. Shi ɗan adam har kullum yana zaman lafiyansa, idan ya samu kuɗi to zai zama wani abu daban, dole sai ya juya, dole sai ya canja. Ka'idar ɗan adam kenan. Allah ta'ala ce kalla, a'a, wato wannan tsawa ne. Innal insana, lalle ɗan adam mutum, la yatgha, wallahi yana yin girman kai. Saboda me? Allah ce an ra'ahu stagna, dan ya ga shi karan kansa wato ya wadata, ya samu kuɗi, kawai sai kama girman kai. A ƙarƙashin wannan Imam Tantawi yake cewa thumma bayyana subhanahu wa ta'ala ba'da zalika al-asbab allati asbab allati tahmilu al-insan ala tughyan, fa qala kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ma'ana kalla harfu rada'i wa zajar liman takabbara wa tamarrada. Wato wannan tsawa ce akan wanda ya girman kai, wato ya zama ɗan tawaye. Wa huwa zajarun amma tadammanahu ma ba'daha, wato tsawa ne a bisa ga abin da aka ambata farko da abin da zai zo baya. Li'anna ma qablaha laysa fihi ma yujibu az-zajra war-rada, wa sihu an yakuna kalla huna bi ma'ana haqqan. Idan kuma aka bi Ɗaya tsarin, wato wannan kalla ɗin sai ya zanto mai tabbas lalle ɗan adam ya kasance mai ɗagawa, saboda me? Ya ga shi ya wadata. A nan mala yake cewa muradu bil insani huna jinsu, abin da ake nufi da a nan kalla innal insan, wato jinsin ɗan adam ake nufi. Daga cikin jinsin ɗan adam akwai wanda me la yadga, wallahi zai girman kai, zai tawaye, zai ɗagawa, saboda me? An ra'ahu stagna. A nan wato idan muka kalli wannan a karatu za ka ji an ra'ahu stagna, za ka ji kamar kalma ɗaya ne. An ra'ahu stagna kamar kalma ɗaya za ka ji, amma me a nan kalmomin wajen guda huɗu ne. Akwai an, akwai ra'a, akwai kuma damiri na hu, akwai me istagna. Kaga an ra'a hu, shi ya ga kansa, dan ya ga kansa, istagna ya wadata, shi yasa ya ne, shi yasa ya ɗagawa. Kuma ka kalli mutane ka gani, yawanci sai dai kaɗan daga cikin mutane wanda Allah ta'ala musu gyaɗar dogo. Ba kowane ɗan adam ba ne za a ba shi kuɗi, kuɗi masu sunan kuɗi bai yi ɗagawa ba, gaskiya da wahala. Za ga yana ɗagawa, yana nuna shi wani ne, shi mai iko ne, shi yana da kuɗi, ba a masa wulaƙanci, ba a taɓa shi, ba a kaza, ba a kaza. Allah ce inna ila rabbika rujua, lalle zuwa ga Ubangijinka arrujua, makoma take gaba ɗaya. Wato inna ila rabbika arrujua, bi ma'ana shi wanda ya ɗagawa din ya sani fa, dan ya ga ya wadata da dukiya to ya sani ila rabbihi almarji, wato makoma fa ya sani zuwa ga ubangijinsa ne. Duk dagawar da zai, duk arzikin da ya a duniya, duk dagawar da zai, sai fa ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala sai ya masa hisabi. Shine inna ila rabbika rujua. Ara'aita allazi yanha, shin kaga wanda yake hanawa? Ara'aita allazi yanha, shin kaga wanda yake hanawa? Me yake hanawa? Abdan idza salla, wanda yake hana bawansa lokacin da yake sallah. Wannan kuma wato daga cikin mushrikan Makka ne wanda suke ƙoƙarin hana Annabi sallallahu alaihi wa sallam sallah lokacin da yake sallah a Ka'aba kafin a farlanta sallah din. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yana sallah. Mushrikan Makka sai su zo su zagaye shi, suna ta kallon shi, suna tsine masa, suna zagin sa, suna buɗa masa ƙasa. Har wata ran ma wani yake cewa ya ɗauko wato mahaifar dabba wanda ta yi wari ya zo ɗora masa yana sujuda. Akwai wani wanda ya alƙawari yake cewa idan Annabi ya sake yin sallah a wannan masallacin sai ya je ya yi sujuda, sannan sai ya zo ya taka wuyan shi ya mutu. Kuma haka ɗin ya faru, sai da ya zo Annabi ya yi sujuda, ya zo zai taka Annabi. Idan ya taho sai ga wani ƙaton raƙumi ya buɗe baki, ko a wani ƙauli wani ƙaton zaki ya buɗe baki ya yi kansa, sai ya koma a guje, sai ya sake dawowa. A haka kawai sai tsoro sai famfara a guje. To da suna yunkurin su hana shi sallah, suka ce ba zai sake musu sallah a Ka'aba ba dan ba nashi ba ne ba. To wannan shine Allah ta'ala ya hakaito a nan, wato ara'aita allazi yanha 'abdan idza salla, lokacin da bawan mu yake sallah. Ara'aita in kana alal huda, shin bai gani ba ko kuma me ba mu labari, in kana alal huda, da shi wannan kafirin mushrikin da ya kasance akan shirya da ba zai wannan aikin ba. To me yasa ba zai karɓi shirya ba? Imana wannan aya tana nun kenan kamar ya karɓi shirya. Idan ya karɓi shirya ba zai wannan haukan da yake yi ba, ya ce wai zai hana Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ba. Aw amara bit taqwa, ko kuma me yayi umarni da at-taqwa, Kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana aida ya karɓi musulunci, shi ma ya rinka mai umarni da wato takawa, a kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyin ba za su fasaru ba a wannan lokacin, sai dai mu tsaya a nan insha Allah. Idan muka zo gobe za mu biyo ta kansu gaba ɗayansu da bayanansu insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mun da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.